Yau insha Allah za mu karanta wata nukba guda ɗaya ko kuma guda biyu wanda ke nuna kaifin hankali da basira wanda Larabawa ke da shi. Akwai wani mutum wanda ake shi da shi Ziyad da kuma wani daga cikin Al-Khawarij. Ya ce kala Abdulmalik ibn Umair. Abdulmalik ibn Umair ya ce akhadha Ziyadun rajulan min al-Khawarij. Ziyad ya kama wani mutum daga cikin Khawarijawa, fa aflata minhu, sai ya kubce masa, fa akhadha akhan lahu, sai ya kama dan uwan shi. Fa qal, ya ce mar in ji'ta bi akika, in ka zo min da dan uwanka shikenan ka kuɓuta, wa illa idan ku ka kasa zo min da dan uwanka barabtu unuqak, to zan daki wuyanka, ma'ana zai kashe shi. Qala, sai sai mas ara'aita in ji'tuka bi kitabin min amiril mu'minin tukhalli sabili. Yanzu kana ganin da zan zo ma da littafi rubutacce daga wurin sarkin muminai zaka ƙyale ni? Abin da ke nuna bara'ata, ma'ana in zo ma da saƙon da ke nuna ban cancanci kisa ba. Faƙala na'am, ya ce mar'i. Ƙala ya ce fa ana atika bi kitabin bil azizir rahim. Ya ce zan zo ma da littafi daga wurin buwayayye mai rahama.
صل على محمد.
Wa uqima alaihi shahidain. Wa qama alaihi shahidain, sai kawo ma yau ce kuma zan kawo masu shaida guda biyu, sunansu Ibrahim wa Musa alaihi assalam. Dan haka lokacin da ya tafi sai ya zo masa a rubuce da faɗan Allah madaukakin sarki da ya ce am lam yunabba'a bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladhi waffa alla tadiru waziratun wizra ukhra. Abin da ya zo da shi kenan. Fahimta? Am lam yunabba, shin ba a labarta musu ba bima fi suhufi Musa, abin da ke rubuce a cikin takardun da ke hannun Musa alaihi salam, wa Ibrahim alladhi waffa, da Ibrahim annabin Allah wanda ya cika alƙawari cewa Allah taziru waziratun wizra ukhra. Kaga wannan shine saƙon. Faqala Ziyad, a nan sai Ziyad ya ce khallu sabila, ku bar shi tafi. Hadha rajulun luqina hujja, wannan mutum ne wanda Allah kana masa hujja, wato wannan kawai ya isa ya zama dalili. To wannan kenan wurin. Yau insha Allah za mu karanta wata nukba guda ɗaya ko kuma guda biyu wanda ke nuna kaifin hankali da basira wanda Larabawa ke da shi. Akwai wani mutum wanda ake shi da shi Ziyad da kuma wani daga cikin Al-Khawarij. Ya ce kala Abdulmalik ibn Umair. Abdulmalik ibn Umair ya ce akhadha Ziyadun rajulan min al-Khawarij. Ziyad ya kama wani mutum daga cikin Khawarijawa, fa aflata minhu, sai ya kubce masa, fa akhadha akhan lahu, sai ya kama dan uwan shi. Fa qal, ya ce mar in ji'ta bi akika, in ka zo min da dan uwanka shikenan ka kuɓuta, wa illa idan ku ka kasa zo min da dan uwanka barabtu unuqak, to zan daki wuyanka, ma'ana zai kashe shi. Qala, sai sai mas ara'aita in ji'tuka bi kitabin min amiril mu'minin tukhalli sabili. Yanzu kana ganin da zan zo ma da littafi rubutacce daga wurin sarkin muminai zaka ƙyale ni? Abin da ke nuna bara'ata, ma'ana in zo ma da saƙon da ke nuna ban cancanci kisa ba. Faƙala na'am, ya ce mar'i. Ƙala ya ce fa ana atika bi kitabin bil azizir rahim. Ya ce zan zo ma da littafi daga wurin buwayayye mai rahama.
صل على محمد.
Wa uqima alaihi shahidain. Wa qama alaihi shahidain, sai kawo yau ce kuma zan kawo masu shaida guda biyu, sunansu Ibrahim wa Musa alaihi assalam.
Dan haka lokacin.